Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi zai auri Nana Maryama mahaifiyar Annabi Isa, da Kulsum wato ‘yar uwar Annabi Musa, da Nana Asiyatu matar Fir'auna. Dukansu matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne a gidan aljanna. Assalamu alaikum, barka da warhaka, sannunku. Wato kamar yadda kuke gani, wannan tambayan an yi min shi ne a March, duk da na bata amsa sai na ce zan zo na yi magana a kan shi saboda waɗanda ba su sani ba su sani, duk da na san da yawa ma an riga an sani. Kamar yadda kuke gani, tambayan shine: Assalamu alaikum Sister Salma, dan Allah ina da tambaya. An ce duk wata matar aljanna tana da miji. Duk namijin da ya shiga aljanna yana da matar duniya da nurul aini. To har da matar Fir'auna za a bata wani mijin? I was like, ko menene yasa tunanin ta ya tsaya akan matar Fir'auna, ban sani ba. To ko ma menene, duk wata matan da za ta shiga aljanna, ko kin yi aure ko baki aure ba, in har kika shiga aljanna kina da miji a aljanna. Ko kina tunanin zaki zauna a duniya baki da miji, ki je lahira ma Allah ya barki haka baki da miji? A'a, a ina? Duk wanda ya shiga aljanna yana da miji. Duk wanda ya shiga aljanna yana da mata. Ko na ce yana da matoti ko mata da yawa. In dai namiji ya shiga aljanna kana da mata da yawa, ga matan duniya ga nurul aini. Kuma baka isa ka ce zaka fifita nurul aini akan matar duniya ba. Eweleke, mata fa ba su jin daɗin wannan maganar sosai. Wata ba ta nan da kishiya a duniya, tana da kishiya a lahira. Kishiyar ba nurul aini kyawawa. To ke ma za ki zama kyakkyawa, kuma ke ce uwar gidansu, ke ce shugabarsu. Idan har baki aure ba a duniya kika shiga aljanna, kina da miji a aljanna. Shi fa aljanna babu gwauruwa ko gauro haka nan. Idan mijinki na duniya ya shiga wuta, kika shiga aljanna, za a baki wani mijin lafiyayye a aljanna, shi ya je can a wutan shi. Idan matarka na duniya ta shiga wuta, kai ka shiga aljanna, hey, kana da mata, matan duniya, sannan kuma kana da nurul aini. Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya ce antum wa azwajukum. Ya ce ka shiga aljanna da kai da matanka. So Allah ya tabbatar da haka, duk wani mai aure ya shiga da shi da matan shi, a je a ƙarasa soyayyen da aka fara a duniya, a je a ƙarasa shi a can. Allah subhanahu wata'ala ya ce faja'alnahunna abqaran. In har ka shiga aljanna da kai da matanka, za a mai da matan naka budurwai. So kada ka yi tunani yadda kake kallon matarka duk kyanta na duniya haka za ta kasance a aljanna. A'a, no, a aljanna. Kai kai, Allah ka ba mu aljanna. Allah ya ce urban atraba. Kai, idan ina karanta labarin aljanna sai na ce oh Allah, Allah ka ba mu aljanna. Mu dawo kan wannan amsar tambaya. A cikin shekara ta 10 bayan annabta, bayan mutuwar baffan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato Abu Talib, sai Nana Khadija radiyallahu anha ta kwanta ciwon ajali. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen Nana Khadija radiyallahu anha, a wannan lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sanar da Nana Khadija cewa, Khadijatu, baki san an aura min ke a gidan aljanna ba? Ke da Nana Maryam ‘yar Imrana, da Kulsumu ‘yar uwar Annabi Musa, da Nana Asiyatu matar Fir'auna. Sai ta ce haka ne ko ya manzon Allah? Sai ya ce na'am. Sai Nana Khadijatu radiyallahu anha ta ce durafa'i wal banina. Sai ta ɗauke kanta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta rasu. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara yadda a gare ta. Wanda a wannan lokacin shine musibu guda biyu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato da mutuwar baffansa da mutuwar matarsa. Su ne suka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan shekara. Saboda a wannan lokacin Qurayshawa suna masa rangwame ne saboda ganin idon baffansa Abu Talib da kuma Nana Khadijatu radiyallahu anha. Saboda kasancewar ita ma 'yar dangi ce, bayan rasuwar waɗannan mutane guda biyu, shine Qurayshawa suka ƙara matsa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamba wajen cutar da shi. Wanda cutar tasu a wannan lokacin shi yasa ya fice daga garin Makka zuwa Ɗa'ifa domin samun mafaka da goyon baya ga mutanen Ɗa'ifa, wato Banu Saqif. To kun ga sarkin adalci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sanar da Nana Khadija akan shi ne mijin waɗannan mata.
Kuma bai bari sai Nana Khadija ta je ta gan shi a surprise ba, ya sanar da ita tun daga duniya. Amma wasu mazajen ba sa koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kawai sai su je su yi aure ba tare da sun sanar da matansu ba. A nasu tunanin daban kawai da mutane. Duk namijin da ya auri mata bai sanar da matarsa na gida ba, bai yi mata adalci ba, kuma laifi ne. Allah ya sa mu dace.